Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya da wannan ziyara taku a daidai wannan lokaci da kuma wani maudu'i da ka ɗauko da shi na me dalilin shigo mu siyasa, kuma ga mu muna hulɗa ta makarantu masu zaman kansu. Alhamdulillahi, in ka duba cikin rukunan ci gaba a dukkan al'umma, za ka isko ilimi yana cikin naɗe kan nan sauran abubuwa, domin sai da ilimi abubuwa suke ci gaba. So kaga wanda ya san yana ba da ilimi kuma yana koyar da ilimi, shi a daidai a ce ya shigo cikin siyasa, domin akwai abin da ya gani waɗanda in ya shigo siyasa nan, Allah cikin iko ne zai isa su samu gyaruwa, a samu daidaito, a samu ci gaban da ake nema a cikin dukkan al'amuran. A siyasa abu ce wadda duk mutum wanda ya kai lokacin ta ya kamata shi ta, domin nan ne za ka iya ba da gudunmawarka kai tsaye ga ci gaban dukkan al'amarin da ke so ya ci gaba, ba ilimi ɗaya ba, da rayuwa da ƙauyukanmu da sauransu. Wannan shi ne.
To ranka daɗe, yanzu ga shi ƙasa ga kwanaki 4 za a rantsar da sabon gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau. Shin ka gamsu da yadda jam'iyyar ku ta PDP ta shirya shi wannan gagarumin biki, da yake na san kana cikin kwamitin karɓar mulki da tattara bayanai? Shin kun gamsu da tsarin bikin da kuma ita yadda tsohon gwamnati za ta miƙa wannan ragamar jiha?
Alhamdulillahi, an yi shirye-shirye, kuma cikin ikon Allah an yi su ne domin a samu cikakken nasara na karɓar wannan mulki 29 ga wata na biyar a hijira ta 2023. A kasan in za a shiga ruwa daga waje ake shiri, ba sai an shiga ruwa ba. Alhamdulillahi, waɗannan kwamitoci da aka kafa, an kafa su ne domin su hasko ma shi mai daraja zaɓen gwamna Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau PhD matsalolin da ake ciki a cikin jihar, da kuma su zaƙo mai miye yanzu ya kamata a yi, kan nan wace hanya zai biya samu nasara a kan in ya anshi wannan mulki. A yin wannan, kaga za a ce a to ai gwamnati za ta ba da kundi na ba da mulki. To amma akwai abubuwan da watakila ana iya dan samun akasi bisa ga bayanan da ake samu. So idan shi kan shi ɓangaren shi ya samu bayan daga mutanen da ya kawo tantacce, wanda ko da in Allah ya sa ya samu saɓani daga gwamnati, kaga fa ni'ima, ya san da shi. In kuma bai samu saɓani ba, kaga za a gama hannu gaba ɗaya domin a ci nasarar da ake nema. Kan nan yanzu babban abin da a gaban duk wani mai son Dr. Lawal Dare Gamjin Gusau, zaɓen gwamna wanda insha Allah 29 ga wata zai zanna bisa mulki, shine muna neman addu'a zuwa gare shi, Allah shi kare shi, kuma kada Allah bashi da dubara ta, domin abubuwa ne waɗanda aiki ne ja kowa Allah ya ce an ka mallaka mai jama'a, kuma ana so a ga nasara kamar yadda ƙudurruka ne suke, to sai an gama shi da addu'a. Yanzu in ka je ko kawai kake magana da mutane, zaka sun ce yanzu su abin da suke addu'a suke ma Dauda, Allah shi kare shi, kuma kar Allah bashi da dubara ta, Allah shi aza shi ga mashawarta na gari, domin sai an samu waɗannan ne kan nan za a iya samun nasarar da ake nema, kaga ya zo ya mulkin nan lami lahiya. Alhamdulillahi, yana da ƙudurruka, kuma ƙudurrukan nan a bayyane suke, yayi su yayi ko ina da ya je wajen neman goyon ba mutane, ya raba ƙudurrura ne cewa in Allah subhanahu wata'ala ba shi wannan shugabanci ga abubuwan da zai yi, kama daga harkar ilimi, harkar lahiya, harkar tsaro, harkar jin daɗin rayuwa, harkar ci gaban mata da dukkan sauransu da sana'o'i da sauransu. To alhamdulillah, kaga yana da tsari wanda ba a sa ran ya zo ya hau ya aje tsarin nan da ya je tallata, wanda kuma shi mutane sun karɓa, sun ga gano cewa lalle ga gwamnati wadda za a yi wadda tasu ce, bisa ƙudurin da Allah ya ƙaddara mai daraja gwamna ya sanar da su a zuwa ne dukkan garin da ya je zaɓe.
Yanzu shi duk abin da ilimi yake cikin jihar Zamfara ya san da shi, domin yana sane da an kai ko jaraba ba ai yana sane an rufe makarantu, yara na gida zaune, an rufe makarantu, yara ba jarabawa da sauransu. So kaga ya san duk waɗanda abubuwa. Domin ina tuna yi mun taɓa magana da kai matakan da ya ɗauka ne biya mai jarabawa, Allah bai kaddara ba bisa ga sharuɗan da an ka gindaya, wanda a lokacin nan abin bai yiwuwa, dole ne sai gwamnatin da ta ci bashi da ita za ta biya bashi. To shi yasa ba a biya ba. A mu masu makarantu masu zaman kansu gudunmuwa ce muka kai ma gwamnati, domin tsarin karatu kacankon an yi shi ne gwamnati ta ɗauki nauyin shi tun daga firamare har zuwa sakandare har zuwa university. To amma dibo da in dambu yawa an ci bejin mai, so ya zan bukatun da akwai na a samu ilimin gurabun da gwamnati sun yi kaɗan. So haka shi yasa dama ta samu ga duk wani mai kishi ya zo a ce ya buɗe makaranta mai zaman kanta, domin waɗannan da ba samu shiga ba Allah ya ba su wuri su shiga su yi karatu. Domin kowane ɗan adam da ka gani Allah ya halitta, to in ya samu damar karatu to ya samu damar nasara. Domin su shugabannin ga hadde abin bakin ciki waɗanda suka yi ilimin garɓin suka yi na kashi, wanda da mun sani kana makaranta ba abin da ba za a baka ba, hatta da toilet paper ta banza sai an baka, har sai ka rana ta kato ita gidanku, a baka jami money wanda su kai ka gidanku. To amma yanzu da ciyarwa da komi, amma yanzu waɗanda sun yi ma ƙarshen gwamnati ake gani. Amma shi Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan Gusau, mun nemi kyakkyawan zaton cewa insha Allah cikin waɗanda abubuwa da muka rasa zai ƙoƙari mai kadda wasu, in ma habbe mai kadda su gaba ɗaya ba, domin sauƙi gare su. Yaro nawa ne yake ci gare ni? Tunda in ka dubi matsalolin sai ka ga cewa cewa ce take sa wasu gwamnati suna wasa da ilimi. Abin da kai an kai maka da kwai da kaza da wake da gyaɗa da mina ne duk an kai ba mu. So alhamdulillahi in ka dubi ƙudurka ne, ƙuduri guda bakwai a gare shi a ilimi, kusan yana da kasuwan da ya kai kusan 40% na ƙudurkan. So kaga kenan ya san matsalolin da a cikin ilimi kuma ya tanadi gyaran su. Insha Allah za a yi mamaki da zai gyara ilimi. Domin ana cewa rashin tsaro, rashin tsaro. Ah, to yanzu misali an rufe dukkan makarantu waɗanda an na kwana. A Gusau muna da makarantun da aka ana kwana, akwai hujjar rufe su? Aƙalla a samu makarantar da ta kai kamar guda biyar a Gusau a ce an buɗe su na kwana. Domin yanzu in ka je ƙauyuka ka ga yara suke tangararru, abin babu daɗi. In ka je Anka akwai makarantar kwana ta gwamnatin tarayya. In ka je Mahara akwai makarantar kwana ta sojoji. In ka zo nan wasu akwai makarantar kwana ta sojoji. Su kaga abin nan niya sai ka ga in ka zo wurin za ka isko mai gadi nawa ne gare su. Kan nan shi ita wata ba ta ita da waɗannan. Eh, su waɗannan abubuwa gaskiya muna mai kyakkyawan zato mu kanmu masu makarantu a zaman kansu akan matsalolin waɗannan abubuwan. Mukan mun shiga matsala, domin akwai wanda wani bai da kuɗin kuma babu inda zai kai yaran, sai dai ya dawo ya dibi ɗan uwa mai makaranta ya zo ya laƙe shi ya ɗora mai nauyi, a kuma ana ta jilo wajen biyan bashi, wanda kaga muka muna cutuwa. Amma cikin ƙudurar Allah in ya zo aka yi tsare-tsare na makarantun nan, aka zo waɗanda ya kamata a mai da su na kwanansu a mai da su na kwanansu, waɗanda babu dalilin da za a ce ba na kwana ba ne. Irin Mahura ana samun makarantun za a maiwa na kwana. Irin Tsahe ana iya samun makarantun za a maiwa na kwana. Irin Ƙauren Namoda ana iya samun makarantun za a sa na kwana. Domin a dalilin rufe su a ce sai dai su da sahe, kuma abin bakin ciki da sahen ga ƙarfe 10 za ka yaro za a makaranta. In ka jina yan katako ƙarfe 10 ɗin da yaro ma kamata a ce in ma har ya yi latti ya kai 10 ya ji makaranta, za ka isko shi ya naɗa riga ta tun da gida wando biyu zai saka da riga biyu, da ya zo yan katako sai naɗe sai sa cikin leda sai shiga cikin libaron da ka so ya katako. Ko kuma Wanda ma an na ƙwarai kenan ya tsaya wanda zai nemo wani abu. To wani ma can zai bi aboki ne su je can wani wuri su zauna a ta abubuwa waɗanda ba su dace ba. Wanda ka san matsalolinmu shine waye abokinka, kuma iyayenmu ba su iya gane cewa shi in yaro ta waye aboki ne. Yadda ka yi ba ka iya gane, ko mu da muke muna tare da yara za ka isko cewa muna samun matsaloli. To balantana yaro da an ka saki da sahe kuma ya san cewa ko bai tafi makaranta ba babu abin da zai faruwa. So wannan abubuwan mai daraja gwamna in ya duba a kansu, malaman na a inganta ayyukansu, shugabanninsu a inganta ayyukansu, za ka ga abubuwa sun dawo. Akwai wasu abin da bai kamata ma a ce a ba yara su ba, yan suna iya ba su. To amma an ɗauko an ce za a yi kuma an kasa, kuma abin da ya lalace, kaga bai yi rana ba. So muna fata cikin ikon Allah da addu'ar da muke ma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, da addu'ar da al'umma suke mashi, mata da maza, yare da manya. Domin ka taimaka sai ka mamakin wani yaro yana ma Dauda addu'a, ba masallatai ba sauransu, yaro yaro ƙarami yana ganin cewa mahita ta zo wanda zai je zauna makaranta shi karatu, mahita ta zo a samu tsaro, uba ne shi noma ya samu abin da zai ci. So waɗannan abubuwa su ne muke ta ƙara godiya ga Allah, kuma muna ta addu'a, kuma mun san al'umma suna addu'a Allah ya ba shi nasara. Alhamdulillahi, ni da ka ce na ta cikin harkar ilimi, a'a, ni ma'aikaci ne ko ɓangaren kuɗi, amma lalura ta ganin samu cewa akwai buƙata ta a faɗaɗa makarantu masu zaman kansu domin ilimin shi a cikin jihar Zamfara, shi ya sani ga harkar ilimi wanda yanzu nake a ciki. Kuma alhamdulillahi, kamar da mai shi ɗaya magana, na yi shugabancin ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu a jihar Zamfara, kuma har yanzu ina cikin shugabannin ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu a wannan yanki na Najeriya ta arewa ta yamma, jiha bakwai: Kaduna, Kano, Jigawa, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi. Ni a ma'ajinsu na wannan ƙungiya na wannan yanki. A Dauda, alhamdulillahi, akwai mutanen da yake tare da su, kuma ina tabbatar maka yanzu wataƙila ma an ƙare taswirar yadda ilimi zai ci gaba a cikin jihar Zamfara. Kana kaga kwamitocin da an kai, akwai kwamiti da an kai na ɓangaren ilimi, wanda kwamitin nan duk abin da zai tatsowa zai tatso shi ne ka kom akan ya ilimi zai ci gaba, tun daga matakin firamare har abin da ya kai jami'a. So da kaga akwai jami'ar jihar Zamfara, akwai polytechnic ta jihar Zamfara, akwai ma'aikatar dabbobi ta jihar Zamfara waɗanda suka sa tashari. Su waɗannan abubuwa akwai zakas da sauransu. To waɗannan abubuwa insha Allahu mutane su kwanta su yi kwana. Na ɗaya dai, kamar da nika cewa, addu'a yake buƙata, kada Allah ba shi da dubarar shi, Allah ya sa mai hannu ga dukkan lamarin shi, Allah ba shi abokanan aiki nagari waɗanda sun kasan zahin jihar Zamfara, ba masu burin kamar yadda Jabiru ce masu neman a dai ba su mukami. Ba maganar mukami ce yanzu ba, kuma duk mai neman mukami da gaggawa bai samun shi, ko kuma in ya same shi zai iya samun matsala, domin ka zo ka hadde ka masu cewa suna neman mukami kaza, to idan baka same shi ba, ko da wanda za a baka na ƙasa gare ya zama alheri, ba za ka ji daɗi ba. Kuma da yawa ana samu, alhamdulillah.